Wata rana ko ta mata da ta taba zuwa ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce mijinta ya dame ta da baki, su zo yau a dafa abinci, gobe su zo a dafa abinci, jibi su zo a dafa. Ta ce ta gaji. Annabi bai ansa ta ba. Ta yi ta magana, Annabi bai ansa ta ba. Sai ta tafi kawai, ta san ta Annabi zai ansa ta bai, ta tafi. Bayan ta tafi, wata ran mijinta ya zo yana wucewa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce matarka ta min tambaya, amma Allah da rana kaza zan zo gidanku, zan ba ta ansa, zan zo. Annabi ya je gidansu, aka bashi abinci, aka bashi waye, gama ci. Sai ya kira ta, aka kira ta, sai ya ce mata, to ranar da kin tambaye ni ban baki ansa ba, amma yanzu zan fita, zan baki ansa, ki duba ƙofar da zan fita. Da Annabi ya tashi fita, sai ta ga macizai species iri-iri, lodi fa da yawa suna bin Annabi. Ta ga kunamu, ta ga tsaka, ta ga irin abubuwan tsoro suna ta bin Annabi, sai ta suma. Da aka lalaba ta taso daga suman, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan shine misalin bako ya zo gidanka, ka kyautata masa, yana zuwa da alkhairi dubu, ya fita da masifa dubu. Zai zo da alkhairai dubu, ya fita da masifu dubu. To ke ba kya so a ciyar, ba kya so a ciyar, ba kya so a yi kyauta. Kin zauna ke kaɗai kamar mayu, tukunyan abincin kuɗin haka, kina jin bako kin ɓoye a ƙarƙashin nan. Ya za ku ga gida ƙato kamar gidan aljanu, amma dai kuma ba haiba. Kina na bushe wuya kamar lema, kin kasa gaba, kin kasa ba, bakar rowa. Wayannan wata ba ta da shi, zaki gari tana so ta bawa mutane, tana ɗan kaɗan da ta ci, wallahi kowa ya samu, kowa ya samu. Muna ganewa?